Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ta ɗauko wani littafi guda biyu ta miƙa mata ta ce, kullum ina so ki ware lokaci ki ringa karantawa saboda zan ringa yi miki tambayoyi a kansa. Waro ido ta sai kuma ta kulle idanunta saboda tsananin kunya da ta ga sunan littafin. Dole ki cire batun kunya a zamantakewar aure saboda kunya ado ce ga mace, amma fa muni take a mu'amalar aure. Ta gyaɗa kai, sannan gobe insha Allahu za mu fara gyaran jiki, sannan in dai na zo akwai darasin da zan rinƙa yi miki kuma ya zama dole kina haddacewa don zan ringa tambayar ki. To, ta ce tana turo baki. Fresh milk ta ɗauko ta zuba a wani bowl mai ɗan faɗi, kana ta ɗauko wani mulmulallen abu ta dama. Ta miƙa wa Nila, ta yatsuna fuska kamar za ta yi kuka. Haka take kallon abin. Tsare ta da ido ta ta ɗaure fuska ta kai bakinta ta kurɓa kaɗan. Lumshe ido ta saboda wani irin garɗi da ta ji yana ratsa kwanyarta. A hankali ta shiga sha sai da ta shanye sa tas sannan ta dire bowl ɗin. Sai da Andidi ta ja mata kunne sannan ta bar ɗakin. Ah, har kin fito? Mamma ta tambaye ta tana miƙewa. I wallahi Hajiya, sai kuma gobe. To ba damuwa, zuwa anjima za ki ga saƙonki na tura miki ta banki. Godiya nake Hajiya. Andidi ta ce cikin ladabi, a ba komai, ai ni ce da godiya, ki gaida gida. Mamma ta ce mata kana ta raka ta wajen compound ɗin gidan. Nila tana zaune ta tsira wa book ɗin da ta bata ido, sai ta kalla ta rufe ido alamun kunya, daga ƙarshe ta tattara ta adana. Zumbur ta miƙe ta shiga toilet jin wani abu yana bin jikinta sosai, ta zaro ido sanda ta ga hakan. Jikinta har wani irin karkarwa yake tsabar tashin hankali, ta fita daga toilet ɗin tana ƙwala ma Mamma kira. A ƙofar fita daga bedroom ɗin suka yi kicibis, Mamma ta riƙo ta ce, subhanallahi daughter, menene? Ta fashe da kuka cikin shashsheka ta ce, ruwan jikina ne zai ƙare. Mamma ta zaro manyan idanunta ta ce, natsu ki min bayani daughter. Ba wani abu ne na ga yana bin jiki, wani abu ne na ga yana bin jikina ba daga zan yi fitsari kuma fa Mamma har yauƙi yake. Ta ƙarashe da niyyar nuna mata, Mamma ta saki dariyar da bata shirya ba ta ce, ya isa haka, je ki ki yi tsarki da ruwan ɗumi ki fito. Bata ce komai ba ta koma toilet ɗin tana tafiya a harhaɗe har ta shiga. Ta zauna gefen bed tana sauke ajiyar zuciya, Mamma ta shafa kanta ta ce, haba ‘yata, ba na so kina ɗaga hankalinki kin ji? Wannan abun ba wani abu ba ne, baiwa ce. Andy da ta zo ta baki wani abu. Cikin tsananin kunya ta ce i, don sai yanzu ta fahimci abin da ake nufi. Ta yi murmushi ta ce, ki kwantar da hankalinki, wannan abun da kika gani alama ce ta natural ni'ima kuma alama ce ta ke ɗin lafiyayyiya ce. And kar ki wasa da duk abin da ta faɗa miki kin ji? Ta yi rubda ciki tana sakin ƙaramin murmushi, kar dai kunya ta kike ji. Mamma ta ce tana leƙa fuskarta da sauri da ta janyo fulo ta sake rufe fuskarta. Wata dariya ta saki ta ce, kul, kar ki kuskura ki ce za ki ji kunyata domin ba ki da wadda ta fi ni. Ki ɗauke ni ƙawa, aminiya, mahaifiya, tashi ki je ga fruit can na haɗa miki. Ta ɗago kamar za ta yi kuka ta ce, Allah mamma na ƙoshi. Eh, amma dole an jima za ki sha kin ji daughter? Mamma ta ce tana shafa kanta, ta gyaɗa kai. Sannan ta sake ƙunshe fuska ganin yadda mamma take wani murmushi. Maiduguri. A wahalce ta yaye bargon da aka rufe ta da shi tana sakin wani ƙaramin nishi na wahala. Fuskar nan ta yi gumi sharkaf duk da AC da ke ɗakin. Sai ɗakin ya sake ɗumamewa da wani daddaɗan ƙamshi mai ratsa zuciya. Haba Ummi, wai turaren nan bai isa haka ba? Mufi ta ce tana turɓune fuska. Ke fa daɗina da ke ragwanci, kina so ki karya mana tarihinmu na Kanuri ko? To baki isa ba. Wannan turaren da shi za ki rinƙa dasa wa wannan abar taki da aka ce kishiyarki ce wai. Takaici, duk inda kika ba da mata sai dai a ji ƙamshi. Ummi ta ce tana hararar Mufi, ta marairaice fuska ta ce, Allah Ummi na gaji. Kusan 30 minutes ina turare, ki duba ki ga yadda ɗakin kansa yake ƙamshi ballantana ni. Ba fa daga yau an gama ba ne. Shi kenan, tashi ki je ki yi wanka, ki tabbatar kin zuba turaren wankan a ciki. Ummi ta ce tana harhaɗa sauran kayan da ke ɗakin don ita ƙwararriya ce a harkar gyaran amare, sana'ar ta ce. Bedroom ɗin da ta shiga wayarta ta ɗauka ta danna wa Yazid kira.
Yana zaune a ofis suna tattaunawa da baƙin da ya ji ringing. Ya ɗauka ya sa a silent saboda muhimmiyar magana yake da baƙin. Mufi ta saki ƙaramin tsaki sanda ta mai three missed calls bai ɗaga ba. Wurgi ta da wayar, ta ɗau towel ta tuɓe kayan jikinta ta shiga wanka. Ta daɗe sosai sannan ta fito tana zabga wani sabon ƙamshi. Ta zauna a gefen bed ɗin ta duba wayar, bata ga missed call ɗin Yazid ba. Sake danna masa kira ta, sai dai wannan karan busy ta ji. Sai ta sake kira sau 10 tana jin busy, tuni ƙirjinta ya fara zafi. Ta fara tunanin da Nila yake waya. Wurgi ta da wayar ta tararratse tana huci, hawayen baƙin ciki na kwaranya a idanunta. Ta ce, "Me yasa za ka yi min haka? Yaya Yazid, wace hira ce ni ba zan maka ba, da har sai ka kira wannan abar?" Ta ce tana sakin wani kuka mai cike da zallar kishi da tafasar zuciya. Yazid kuwa, baƙi na tafiya Hafiz ya kira sa, da walwala ya ɗaga wayar. Dan ba laifi yana ji da Hafiz sosai. "Big bros, kana lafiya?" Hafiz ya ce cikin sanyin murya. Hafiz ya ce cikin sanyin murya, "Hafiz, lafiyarka ƙalau, na ji muryarka haka." Yazid ya ce masa cike da kulawa, "Lafiya lau big bros, na ɗan yi zazzaɓi ne amma na ji sauƙi." "Ka tabbata kuwa?" "I mana ango, ya hidimar biki? Ina Anty Nila?" Hafiz ya ce, don kau da maganar. Yazid ya ɗan tafe kai don shi har ga Allah ya ma manta da wata Nila in ba gida ya je Hajja ta yi masa maganar ta ba. Jin ya yi shiru ne ya sa Hafiz ya san lallai yayansa bai yi na'am da zaɓin iyayensa ba. A sanyaye Hafiz ya ce, "Haba yaya, kar ka manta fa yanzu duk wani nauyi da kulawa na Nila ya rataya a kanka. Ko ba ka son ta, at least dai ƙanwarka ce kuma zuri'ar mu ɗaya. Don Allah bros, ka kula da Nila ko don maraicin da take da shi." Jikinsa ya ɗan yi sanyi kaɗan, jin yadda muryar Hafiz take rawa ya ce, "Kar ka damu ƙanina. Kana da wata matsalar ne?" Hafiz ya share zafafan hawayen da yake zubar masa ya ce, "Babu komai bros. Shikenan, ka kula da kanka." Murmushi ya masa sannan suka yi sallama. Shiru ya yana nazarin maganar Hafiz, ya duba wayarsa kaf ya ga ba lambar da zai kirawo ta. Ya ji ya take. Yazid danna wa Mufi kira da tunanin in ya koma gida zai lalubi wayar da zai samu Nila. Mamaki ya kama sa sanda ya ji wayar Mufi a kashe. Dan a iya abin da ya sani Mufi ba ta kashe wayarta ko da kuwa bacci za ta yi. Ajiye wayar ya dan shi bai yi two miss call in dai ba Momi ba ce ko Daddy. Mufida kuwa wani zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ta da matsanancin ciwon kai. Bargo mai uban kauri ta lulluɓe jikinta da shi. Ummi da ke zaune ta gama haɗa turaren tsuguno da Mufi za ta yi ta saki murmushi. Tana ayyana yadda Yazid in ya zo hannun ‘yarta ba shi ba kalar wata mace. Ta buɗe murya ta ƙwala wa Mufi kira har sau uku bata amsa ba. Turaren ta ɗauka ta nufi bedroom ɗin. Turus sai cikin tashin hankali ta ajiye turaren ta haura kan bed ɗin. Yau na shiga uku ni Falmey. Me ya sami yarinyar nan ne Mufida? Ta shiga ƙwala mata kira, Mufida kuwa sai limshe ido take tana buɗewa saboda tsananin azabar da take ji. Da gudu Ummi ta nufi bedroom ɗinta ta rarumo wayarta ta kira family doctor. Ta yi sa'a yana kan hanya, don haka ya karya motarsa zuwa gida. Ummi tana zaune ta zabga uban tagumi tana kallon Mufi da ta yi wani fayo da ita. Dr. Abraham ya kalli Ummi ya ce, "Hajiya, yarinyarki tana fama da matsananciyar damuwa, wanda in ba a yi da gaske ba zuciyarta za ta iya kamuwa da ciwo saboda ba ta barin zuciyarta tana hutawa, ya kamata a kiyaye abin da ba ta so." Ummi ta dafe ƙirji cikin tashin hankali ta ce, "What? Ciwon zuciya, dakta? Mufidan? Inna lillahi, ni Falmata na shiga uku." Relax Hajiya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu in dai an bi abin da na ce hakan ba zai faru ba. Ummi sam bata sake gane me Dr. Abraham yake cewa ba har ya fice bayan ya ajiye mata drugs ɗin da za ta ringa amfani da shi. Ummi hannu biyu ta zabga tagumi tana kallon ƙarin ruwan da aka ɗaura wa Mufi. Yana ƙarewa ta ce mata kamar yadda dakta ya koya mata. Mufida ta daɗe tana bacci saboda injection ɗin da dakta ya yi mata. Tana farkawa da sunan Yazid ta tashi. Ummi da aminiyarta Yagana suka haɗa ido cike da damuwa. Ummi ta riƙo hannunta. Ta ce, "Sannu daughter, ya jikin?" "Na ji sauƙi Ummi, Yaya Yazid ya kira?"
Ummi cikin takaici ta gyaɗa mata kai don sosai ta fara jin tsoron kishin Mofi. Don kaf zuri'arsu suna da kishi amma ba su da sa abu a rai saboda bala'insu. Ita kuwa Mufi sai ta dame su a kishi. Sai ta dame su a kishi amma sam bata iya bala'i ba. Ummi, zuciyata zafi take min. Ummi, wai ya Yazid zan kira har sau 10 yana waya da wannan abar. Ummi, ba zan iya jure wannan takaicin ba, zuciyata za ta iya bugawa. Ummi da ranta ya gama ɓaci cikin takaici ta ce, to bari ki kashe kanki, in ya so sai ki mutu ki bar su suna rayuwar jin daɗi. Haba daughter, a gaban ki fa yaron nan bai kula yarinyar nan ba, ke da kanki kike faɗa min kiran da kika mai. Ni ya kira akan maganar kayan lefenku. Ya ce yana so ya baki mamaki ne, amma kin bi kin ɗaga hankalinki, kina nema ki kashe kanki. Ya gana ta tafe da cewa, haba ‘yata, kar ki ba mu kunya mana. Ba a san jinin Kanuri da ragwanta ba, ke har wata kishiya ce? Tun kafin ki shiga za ta ɗaga miki hankalin kishiyar da mijin baya son ta. Matar cushe kamar ki, wayayyiya da ke da kowane namiji yake burin samu. In dai mu ne sai kin juya mijinki a tafin hannunki, ba boka ba malam. Ai mu kaf zuri'ar mu ta Kanuri ba mu da raguwa wacce ta rako mata, don haka ba za a fara ta kanki ba. Da waɗannan kalaman suka samu suka sanyaya ranta har ta ɗan wartsake. Yazid gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kansa ya ji daɗi. Haushin kansa da kansa yake ji, ta yanda ya kasa mance muryar Nila har ta kai da in dai ya tuno yanayin yadda ta yi kuka sai ya yi wanka. Cikin jin haushin kansa ya ja wani mugun tsaki yana hautsina gashin kansa. Kar dai sha'awar yarinyar nan ce ta kama sa. In kuwa haka ne, ya tafka abin kunya, me wannan jaririyar za ta iya masa, ta ina za ta iya ɗaukar girmansa? Ya sake jan wani dogon tsakin. Irfan da ke zaune a kan kujerar da ke kusa da tebur ɗin ya sheƙe da dariya. Tun ɗazun ya shigo ofis ɗin ya tadda Yazid a wannan yanayin. Guy, wai kai da waye haka sai faman jan tsaki kake? Hararsa Yazid dai ya ce, ina ruwanka malam? Har da tsaki na, ya ce cike da zolaya. Yazid ya dafe kansa ya ce, wai ma yaushe ka shigo, tun sanda ka fara tunanin soyayya? Irfan ya ce yana sake sheƙewa da dariya. Kai ɗan iska ne, ka fice min daga ofis. Haba guy, ko ba ka faɗa ba. Daɗin abin dai ni ina da inda zan je a tarairaye ni a yi min wanka. Har ma a bani sweet. Wata uwar harara ya maka masa. Ba tare da ya ce komai ba, Irfan ya gyara murya. Ya yi gyaran murya ya ce, wani albishir na zo in ma sai kuma na tadda ka cikin yanayin damuwa. Na kira wayarka baka ɗaga ba. Ya kalli wayarsa da tun jiya take a silent ya sake kallon Irfan. Irfan ya sake murmushi cike da farin ciki ya ce, ka kusa zama uba fa. Yazid ya waro ido fuskarsa ɗauke da tarin farin ciki ya rungume Irfan ya ce, congratulations abokina, Allah ya raba lafiya. Amin guy, ka ga yarinya da iya taɓe ƙwallo ko bugun farko ta tafke, ina faɗa maka yaran da kake rainawa sun fi baka mamaki. Yazid ya ja tsaki yana hararsa ba tare da ya sake magana ba. Haka Irfan ya gama masa tsiya sannan ya bar ofis ɗin. Yana fita Yazid ya lumshe idanunsa yana sake-sake a ransa. Wayarsa ya ɗauka ya danna wa Mufi kira, still a kashe. Cikin damuwa ya sauke wayar saboda shi kansa ya san ya yi missing ɗinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.